Kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri mai taken Tattauna da Fashin Baki. A yau wannan shiri yana tare da wani babban bako mai suna Alhassan Yusha'u 5 million da ke birnin Abuja, Najeriya. Malam Alhassan, barka da zuwa cikin wannan shiri. To masu kallon mu, wannan shiri zai tattauna akan matsalolin rayuwa musamman da 'yan Najeriya suke tsintar kansu, musamman rashin tattalin arzikin rayuwa da kuma rashin abinci. Alhaji Alhassan Yusha'u, za mu so mu ji a mahangarka wane tsokaci za ka yi musamman kan irin lamarin rayuwa da talakan Najeriya ya tsinci kansa.
To alhamdulillah, assalamu alaikum masu kallo da saurari. Kamar yadda aka sani shine talakan Najeriya a yanzu ko ba komai labarin ba mai daɗi ba ne, domin talakan Najeriya ya kai ga ba zai iya samun abin da Bature ke kira two meal, ya samu abinci sau biyu a rana ba, domin ana da ana maganan safe, rana, dare, yanzu ana maganan ƙwara biyu ne sau biyu. Domin irin yadda yanayin tattalin arzikin ƙasar da kuma a ƙoƙarin rashin samarwa da 'yan ƙasa ba su damar samun aiki, guraben aiki a wasu wurare, da kuma yadda rayuwar ta zamanto cewa yanzu mutane suna cikin wani tasgaro na farashin hauhawan kayan masarufi ya kai a kimanin kaso 100 a cikin ƙasa ta Najeriya, wanda ya kaga duk lokacin da aka ce kimanin hauhawan farashin kayan abinci ya kai 100, to kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa gwamnati ta mai da hankali, ta sanya zuciyarta a ganin yadda za a rage wa talakawa raɗaɗi na yanayin rayuwa. Ko ba komai muna cikin wani wata mai albarka, wani wata mai daraja, wani wata da kila idan da dama mutane suka lura muna cikin watan azumin Ramadan, wanda yanzu ne kusan duk wani wanda za a taimaka ma yanzu ne ya cancanta a tallafa masa, a taimaka masa, a taimaka wa al'umma da gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba, domin su zanto cewa sun iya kai azumin watan Ramadana cikin sauƙi, cikin samu, cikin natsuwa.
Wani sabon labari da muka samu na jihar Sokoton Najeriya, inda wato mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya nuna farin cikinsa na ba da tallafin abinci mai inganci musamman a jihar. Ya kake ganin wannan ciyarwa da aka ƙirƙiro musamman a gwamnatance?
To alhamdulillah, kusan in ce wannan karo shine karo na farko wanda gwamnati ta fitar da irin wannan tallafi da zan ce a jihar Sokoto na ciyarwa, kuma abin ya kawo tasiri sosai. Kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya yi ƙoƙari ba don komai ba sai domin a neman samun lada da kuma a neman ganin cewa talakawan da suka zaɓe shi ba su yi zaɓen tumin dare ba. Ni a nawa tunani na riga na hango cewa tallafawar da ake wa mutane su samu abun buɗe baki zai sa mutane su samu natsuwa a jikinsu. Domin me aka ce duk lokacin da mutum yake jin yunwa to ba kasafai yake iya gane lissafin da ake ƙoƙarin kila a gaya masa ko kuma ake ƙoƙari a ɗaura shi ba. A'a, a lokacin da ya ƙoshi ya tabbatar da cewa ya samu wani abu ya zuba wa bakin salati, to ina mai tabbatar ma duk lokacin da aka kira shi ko kuma ya natsu zai fahimci cewa lallai yana saman wata gwamnati ne wadda take tausayin al'umma. To kaga yadda mai girma gwamnan jihar Sokoto ya bada wannan santa na taimakawa mutane, yana da matuƙar muhimmanci ya gano cewa kuma akwai wasu santoci guda biyu wanda, ko in ce santoci guda uku, wanda a kila za mu iya ba da shawarar ba a yi capturing ɗinsu ba, ko kuma kila idan an yi capturing ɗinsu yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa su ma ana haska su domin mutane su san cewa an yi capturing ɗinsu. Shine na farko a Motherless Baby, waɗanda ake kira a gidan marayu, da kuma a duba a maganar a 'yan gudun hijira wanda ake kira refugees, wanda suke wasu suna wajen Najeriya ne, wasu kuma wasu suna wajen Sokoto, wasu kuma na cikin jihar Sokoto. Sannan kuma a duba wasu mutane waɗanda kila wasu ƙaddara ko kuma wasu laifuffuka ya shafe su suna gidan yari, su ma yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa an Yi capturing ɗinsu, an sa su a cikin wayannan database na yadda za a taimaka musu domin su ma su samu sauƙin rayuwar gudanar da azumin watan Ramadana.
To masu kallon mu, kar ku manta muna cikin wannan shiri na tattaunawa da fashin baki, musamman da babban bakonmu Alhassan Yusha'u 5 million da ke birnin Abuja, wanda ni Musbahu Abubakar ke gabatarwa. A Alhassan, za mu so mu ji yanayin rayuwa da kuma rufe boda da ƙasar Najeriya da Nijar suka yi ya haifar da wani abin da talaka bai ji daɗi ba, sannan ƙasashen guda biyu sun samu kansu cikin rudani. Kusan a yanzu ƙasar Najeriya ta yi janye wannan rufe boda da kuma wasu dalilai ko kuma wasu abubuwa da aka hana ita wannan ƙasa ta Nijar. Amma kash, su al'ummar yankin wato kusa da boda, kamar a ce al'ummomin da ke yankin ƙaramar hukumar Jibiya a cikin jihar Katsina, mun tattauna da su da dama, sukan nuna alhininsu wajen ganin cewa bodan nan an rufe ko buɗe take, har yanzu ba su ga wani abu a ƙasa. Ya kake gani a mahangarka akan wannan lamari?
To alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da saurare suka sani shine ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi kiraye-kiraye na cewa a buɗe boda, domin a rufe bodan nan mu kusan an yi shi ne kila da kyakkyawan manufa, amma mu ba mu ga tasirin rufe wannan bodar ba, domin me? Mutane suna cikin tasgaro. Ya kasance cewa tattalin arzikin kusan waɗannan jihohi da muke da su wanda suke da boundary tsakanin, idan ka ɗauki Kamaru, ka ɗauki Adamawa, ka ɗauki Taraba, ka ɗauki Maiduguri, ka ɗauki irin su Chadi, ka ɗauki irin su Nijar, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi da kaga duk da yankin ɓangaren Zamfara, kaga duka da Niger, kaga duka wa'annan jihohi kusan guda bakwai, a tattalin arzikinsu ya yi ƙasa, ba don komai ba kuwa sai domin me? A rufe wa'annan bodoji, domin mafi yawanci 'yan kasuwan da suke wannan wuraren suna amfani ne tsakanin, suna zirga-zirga ne tsakanin ɓangaren Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da irin su Benin haka duka. To kaga mafi yawanci wa'annan da rufe bodan nan, kaga buɗe bodan nan za ta sanya tattalin arzikin wurin ya saurin tasowa. Kuma kamar yadda kila talakawa na san a baya da aka rufe mutane sun yi ta korafi, yanzu kuma da aka buɗe, kila waɗanda suke korafi dole ne su ɗan ƙara haƙuri, ya zanto cewa su jira, domin me? Idan yanzu aka buɗe, kaga dole ne mutane su jira a sa idanu, kuma ba wanda zai so ya ɗauki dukiyarsa, domin muna kallo a wasu wuraren za a je da dukiya a cikin ƙasa ma a je a ƙona ta, a halakar da mutane. Kaga dole sai 'yan kasuwa sun yi taka tsantsan domin su tabbatar da cewa wani garanti ne aka ba su na security cewa a za a kare lafiyarsu, a kare kuma dukiyarsu domin su shiga su fito lafiya. A gwamnatin da ta buɗe wannan boda, gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, ta yi shawara, ta yi nazari mai kyau, domin nazarin buɗe bodan nan, har ga Allah duk ɗan mazaunin arewa ko kuma ɗan arewa zai tabbatar da cewa lallai gwamnatin nan to da gaske take, tana sa ran ana kyautata mata zaton cewa tana sauraron talakawa, kuma tana sauraron sarakunanmu da manya-manyan shugabannin da muke da su a ƙasar nan, domin buɗe bodan nan zai taimake mu. Abu ɗaya kuma, abu na biyu shine yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa ita gwamnati da ta buɗe bodan nan, duka jami'an tsaron nan, idan dai kai mai sa kayan silke ne na sarki, to ya zanto idan an buɗe sabuwar gwamnati, sabuwar buɗe boda, sababbin ma'aikata.
Wato a canza gurbin ma'aikata.
Duka gurbin ma'aikatan nan a canza su, a sake ɗebo wasu domin a kawo su. Haka ake yi. Ko a lokacin da aka rufe boda mun gani an canza sababbin ma'aikata, an cire na baya, aka kawo sababbi.
To Alhassan Show, in ba a canza ba, kana ga me zai haifar da shi?
Eh to, idan ba a canza ba, kaga dole ne talakawa da 'yan kasuwa su ƙorafi, kuma ƙorafin domin me? Muna kallo lokacin da aka ce an rufe, kaga wasu ai suna ɗan shigowa da kayan abinci a ɓoye, suna ɗan shigowa da 'yan magunguna da 'yan wasu kayan sufuri da kayan sutura irin su atamfa su mai a ɓoye. Kaga waɗannan ɗin suna amfani da wannan damar, suna ɗaga ƙafa wasu daga cikin na hannun damansu, suna karɓar na goro, cin hanci mai ƙarfi, suna shigowa da su. To kaga idan aka ce an cire su, Kaga baka san ma waye zaka tarar a wannan wurin ba, domin me? Ita boda tana da wani sirri, sirrin da shine bai kamata a bar mutum wanda yake mai kayan sarki ya jami'in tsaro ya zanto cewa ya kai shekara 2 a wurin ba, domin matsawar za a bar shi ya kai shekara 2 a wurin, zai saba da mutanen da suke wajen, zai saba da 'yan kasuwan da suke wajen, zai saba da sanin kwararo, lungu da saƙo waɗanda zai iya ɗaga ƙafa domin wasu su shigo. Kuma kaga a tattalin arzikin ƙasar da ya kamata kila a samar da rabanu ko kuma a samar da tsaro ko a samar da ingantattun kayan da al'umma za su yi amfani da shi, ba zai yiwu a same su a same su yadda ya dace ba, domin me? Ma'aikacin da ke wajen ya daɗe a wannan bakin boda.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhassan Yusha'u 5 million da ke birnin Abuja. A masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, ga kuma babban bakonmu ya koro bayanin da ni kaina na so na tambayoyi akan lamuran da suke a tsakanin su kansu ma'aikatan tsaron na fasa ƙwauri da na immigration, 'yan sanda da sauransu da ke shiga tsakanin su 'yan kasuwa da ke sufurce-sufurce tsakanin wannan boda. Masu kallon mu, ku kasance da mu wani lokacin inda za mu kawo muku wani bayanin ko kuma ci gaban wannan bayani da tattauna da fashin baki akan lamuran da suka shafi al'ummomi, musamman talakan Najeriya da kuma na ƙasar Nijar. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhassan Yushau 5 million, da wannan gudunmuwa da tattaunawa da muka yi da fashin baki a cikin wannan shiri. To masu kallon mu, a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma dukkanin ma'aikatan da suka ba da gudunmuwa wannan shiri ya zo gare ku, musamman Muhammad Hassan da ya ba da gudunmuwa akan na'ura da kuma shi kanshi shugaban gidan wannan talabijin, muke cewa ni Musbahu Abubakar nake cewa wassalamu alaikum.